Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mujarrabi da yardar Allah. Dukkan namiji saurayi da kake ta neman sirri na mallakar budurwa, to albishirinka, ga sirrin mallaka mujarrabi da yardar Allah. Dukkan namiji saurayi, idan kana da budurwa, kana son budurwar nan taka, amma kuma ita sai take nuna ma ba ta wani son ka, ba ta wani damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya ma baya. In ka kira ta a waya ma ba ta ɗauka, ko idan ka mata magana ta WhatsApp ma ba ta kula ka, ko idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa. To kai kuma kana son ta, amma kuma ita tana nuna ma ba ta wani son ka. To in har kana so ka mallake ta, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, in har kana so ka jawo ra'ayinta zuwa gare ka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar. Za ka mallake ta, za ta so ka, za ta ƙaunace ka. Hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na mallaka. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani, ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to in sha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Dukkan namiji saurayi, idan kana da budurwa kuma ka tabbata tsakaninka da Allah son ta kake yi da aure, aurenta za ka yi. Ka tabbata tsakaninka har ga Allah son aure kake mata, aurenta za ka yi. Amma kuma ita sai take nuna ma ba ta wani son ka, ba ta wani damu da kai ba. Tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. In ka kira ta a waya ba ta ɗauka, in ka mata magana ta WhatsApp ba ta kula ka, ko idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa. To kai kuma kana son ta amma kuma ita ba ta son ka. To in har kana so ta so ka, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, in har kana so ka jawo ra'ayinta zuwa gare ka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake ta. Za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. Ko kuma a'a, kai ne saurayi kana soyayya da budurwarka, kana son ta tana son ka, lokaci ɗaya kawai sai ta juya ma baya. Ta yi watsi da kai, ka yi ka yi amma ta ƙi sauraron ka. To in har kana so ka dawo da hankalinta kanka, ka yi amfani da wannan sirrin mallakar. Ko kuma a'a, kai ne saurayi kana soyayya da budurwarka, kana son ta tana son ka, kawai sai wani wanda ya fi ka kuɗi ya zo ya nuna yana son ta, sai ta karkata kan wancan. To in har kana so ka dawo da hankalinta kanka, ta rabu da wancan, ka yi amfani da wannan sirri. Domin wannan sirri ne na mallaka mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Sai dai in namiji saurayi ba ka yi shi ba, amma in dai ka yi wannan sirrin akan budurwarka, to za ka mallake ta, za ka janyo hankalinta kanka, za ka jawo ra'ayinta zuwa gare ka. Son ka da ƙaunarka zai shiga cikin zuciyarta in sha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin yadda ake yin sa shine, da farko idan namiji saurayi za ka yi wannan sirrin, to da farko za ka samo farar takarda, za ka samo tawada, za ka samo alƙalami. Kamar yadda ga an yi wannan rubutun, kai ma haka za ka rubuta a jikin farar takarda. Za ka ga abin da aka buɗa ɗin nan, to za ka buɗe shi kai ma kamar haka. Za ka saka sunan budurwar taka ne a ciki. Yauwa, iya sunanta banda naka. Bayan ka saka sai ka naɗe wannan takardar sai ta zama laya. Idan ta zama layan nan, to za ka ajiye ta. Shi wannan sirrin ana yin sa ne dukkan bayan sallan farilla, dukkan bayan.
Sallan farilla, asubahi, azahar, la'asar, magariba, isha'i ake yin sa. Da an yi assalatu sai ka tafi masallaci, da an kira azahar sai ka tafi masallaci, da an kira la'asar sai ka tafi masallaci, da an kira magariba sai ka tafi masallaci, da an kira isha sai ka tafi masallaci. To idan ka zo masallaci da asuba an yi sallah da kai a cikin jam'i, to bayan an idar da sallah sai ka yi istighfari 100, la ilaha illallahu 100, salatin annabi 100. To sai ka ɗauko wannan layar sai ka ɗaura a saman carbinka, sai ka ɗaga hannayenka sama sai ka faɗi "Ya Rab, Ya Rab" sau uku. Bayan ka faɗa to sai ka ƙudurta niyya sai ka faɗi "Ya Rabbi Allah zan yi wuridin waja'alahu minas salihin." Da niyyar Allah budurwata wance sai ka faɗi sunan budurwar taka. Da niyyar Allah ya mallaka maka ita, Allah ya janyo maka hankalinta kanka, Allah ya janyo maka ra'ayinta izuwa gare ka, Allah ya jefa sonka da ƙaunarka cikin zuciyarta, Allah ya lulluɓe zuciyarta da sonka da ƙaunarka. To da asuba za ka yi shi 900, da azahar 900, da la'asar 900, da magariba 900, da isha 900. To haka za ka yi shi kullum tsawon kwana 9 amma ba a fashi. A rana ta 10 za ka samo kaji guda uku manya sai ka zo sai ka yanka sai ka gasa sai ka rabar wa almajirai sadakar wannan nama. Ita kuma wannan layar za ka je murhu inda ake dafa abinci ka saka ta ta ƙone. Wannan sirri in dai ka yi shi akan budurwa kuma ka tabbata tsakaninka da Allah aurenta za ka yi, to sai dai maganar aure bi iznillahi ta'ala 'yan uwa bisalam.